Wannan hanya da za mu shiga tana da ramu, tana da ƙaya, amma da addu'a ku da addu'a al'umma shi ya sa muka samu wannan takara cikin sauƙi. Kun yadda zan yi hidiman nan, amma mu yi alƙawari ba za mu ci amanar al'umma ƙaramar hukuma ba.
Dan takarar kujerar shugabancin ƙaramar hukumar Jibiya a ƙarƙashin jam'iyyar APC mai mulki, Honorable Sirajo Ado, ya gana da ƙungiyar ci gaban Ɗaɗɗara wato Dada da ƙungiyar Jibiya People's Forum da kuma ƙungiyar tallafawa harkokin tsaro, inda suka tattauna kan matsalolin da al'umma ke fuskanta domin samar da mafita. Taron ganawa da ƙungiyar ta Dada ya gudana ne a cikin birnin Katsina, yayin da aka gana da ƙungiyar Jibiya People's Forum da ƙungiyar tsaro a cikin gidan Ado da ke Jibiya a ranar Lahadi 12 ga watan Janairun 2025, inda Ado ya tabbatar wa shugabannin ƙungiyoyin cewa a shirye yake da ya karɓi shawarwari daga gare su da kuma yin amfani da su domin ci gaban al'umma. Jaridar Hikaya ta ruwaito cewa Ado ya jaddada aniyarsa ta haɗa kai da shugabannin al'umma domin samar da hanyoyin da suka dace domin ciyar da ƙaramar hukumar gaba. Ya kuma bayyana ƙudurinsa na inganta tsaro da zaman lafiya a ƙaramar hukumar ta Jibiya.
To ina ma jama'a albishir, kuma ina masu tabbaci, kuma ina yi masu har abin da ke cikin zuciyata. Wannan alƙawari na ba za mu ci amana ba yana nan, shi ne ƙudurina da duk abokan da muke siyasa da su. Bayan shi ɗan majalisar jiha ya zo da saƙo, mun zauna mai duk wanda ake tunanin cewa zai zama matsala, mun zauna da su, mun yarda cewa kun yarda mu yi, amma ba za mu ci amana ba. Mutane sun yarda. Mutanen wannan yanki da mutanen ƙaramar hukumar Jibiya, ni matsayina na Sirajo za mu tafi. Na tara kansiloli, ina ga ƙila yau kwana 5 da suka wuce. Duk kansilolin da za mu yi zaɓe da su, na tara su, daga ni sai su sai Allah. Na ce ku kalla halin da muke ciki, mutane mu kyakkyawan zato. Ubana Aliyu Namadi Bugaje ya hidi mutane na ta kawo gudunmuwa. To kun san me ma ne ƙalubalenmu? Suka ce ba san ƙalubale ba. Ce ƙalubalenmu a cikin wannan mulki za mu shiga, jama'ar da suke yi mu kyakkyawan zato sun yi yawa. Wannan shine ƙalubale. To ku koma, kowa ya ce ya shirya da mutanen shi, ya sa cewa za mu yi ma al'umma ƙaramar hukumar Jibiya bauta. Ba za mu je mu toƙabo mu ce mu shugabanni ne ba.
Shugaban ƙungiyar Dada, Alhaji Halilu Bishir Kanwa, ya shawarci Ado da ya yi aiki bisa ƙa'idoji ba tare da la'akari da jam'iyya ba, da zai iya yi wa al'umma hidima domin su amfana. Shugaban ƙungiyar Jibiya People's Forum, Alhaji Gida Dahiru, ya jaddada goyon bayan ƙungiyar ga Ado, inda ya bayyana irin gudunmuwar da yake baiwa ƙungiyar da sauran al'umma. Shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Jibiya, Honorable Nasiru Almustapha Ɗanye, ya bayyana ƙungiyar ta Dada a matsayin ƙungiya mai mahimmanci wajen ciyar da ƙaramar hukumar ta Jibiya gaba. Mataimakin shugaban ƙaramar hukumar Jibiya, Honorable Aminu Aliyu, da sakatare Malam Muhammad Lawal sun bayyana zaɓen Ado a matsayin mafita ga al'ummar yankin, duba da irin gudunmawar da ya baiwa al'ummar yankin kafin yanzu da yake takarar shugabancin ƙaramar hukumar. Shugaban kamfanin AA Rahamawa, Alhaji Aminu Wali, ya bayyana goyon bayansa ga Ado, inda ya bayyana ƙwarewarsa wajen yi wa al'umma hidima. Wani ɗan jam'iyyar adawa ta PDP a Najeriya, Alhaji Namadi Bugaje, ya jaddada muhimmancin haɗin kai tsakanin al'ummar masarautun Daddara da Jibiya, inda ya bayar da shawarar a guji nuna wa juna wariya ko ɓangaranci. Bugaje ya kuma buƙaci al'ummar masarautun Daddara da Jibiya da su kyautata alaƙar su a matsayin dangi, inda ya jaddada haɗin kai a matsayin jigon samar da zaman lafiya da tsaro. Alhaji Ibrahim Isa ya shawarci Ado da ya fifita gaskiya da riƙon amana da haƙuri wajen mu'amalarsa da jama'a. Da shawara na musamman ga gwamnan jihar Katsina kan harkokin kiwo da makiyaya, Honorable Yusuf Suleiman, ya yaba wa ƙoƙarin Ado na ganawa da ƙungiyoyin al'umma, inda yake neman shawarar su kan ci gaban al'umma. Tarukan sun nuna yunƙurin Ado na yin hulɗa tare da shugabannin al'umma da nemo mafita ga ƙalubalen da ƙaramar hukumar Jibiya ke fuskanta. Taron ya kuma nuna yadda Ado yake son yin aiki da ƙungiyoyi daban-daban ba tare da la'akari da jam'iyyarsa ba.
Wannan tsari dai ya ja hankalin shugabannin al'umma, inda suke kallon zaɓen Ado a matsayin wani mataki mai kyau ga yankin. Masu sharhi na cewa a yayin da zaɓen ƙananan hukumomi na 2025 ke gabatowa a jihar Katsina, tarukan da Ado ke yi da ƙungiyoyin al'umma ya ƙara masa ƙarfin gwiwa a matsayinsa na ɗan takara. A matsayinsa na ɗan takarar shugabancin ƙaramar hukumar Jibiya, kuma yunƙurin da ya yi na ciyar da al'umma gaba da cuɗanya da shugabannin yankin, ana sa ran zai bashi gagarumin goyon baya. Har ila yau, masu sharhi sun ce nasarar ganawar da Ado ya samu tare da ƙungiyar Dada da Jibiya People's Forum da ƙungiyar tsaro ya nuna kyakkyawar manufa ta yaƙin neman zaɓensa, wanda ke haskaka yadda zai iya haɗa kan jama'a da kuma cimma manufa guda. Daga jihar Katsina, Abdulrazak Ahmad Jibiya, Hikaya TV.